Manzon Allah ya ce da kai da kaya na uba ne. Yanzu idan yarki, mu abin da muke faruwa a waɗansu wurare yana bani mamaki. Zaka ga 'yan matan yanzu, zaka ga jatumarsu da wayanta robalin, ta ɗan ɗaure robalin Tecno da ɗan robalin, amma ita kuma yarinya ta riƙe iPhone 12 ko 13, ta riƙe kuma tana riƙewa duk inda aka je a haɗa wayoyin guda biyu ana riƙewa babban yarinya a riƙe ki kenan. Ga uwan kuma ta bari, kuna tsammani babu balbalin bala'i da zai same ta? Allah ya ba ma uwa da uba, ya ba su super power a duniya, wanda ba duk duniya babu wanda ya ba su wannan in ba addinin musulunci ba. Saboda Qur'ani da ya tashi hailing ɗin iyaye sai ya faɗa a suratul Isra'i, domin shine labari. Akwai a suratul Isra'i, akwai a suratul Ahqaf, akwai a suratul Luqman. Duka wannan maganganu ne akan iyaye da ko wanda ka tuna.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Na'am, Ahqaf.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Wa hamluhu.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Har zuwa yaushe?
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي.
An ashkura ni'mataka allati tarda. Inni tubtu ilayka.
إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Wannan na izu 10 ne.